To, ci gaba.
Yanzu haka yayanka yana can kwance rai a hannun Allah. Don Allah ka taimake ni mu ceto rayuwarsa.
Tuni duk abin da zan yi na riga na gama yi. Rayuwan shi da mutuwan shi duk a hannun ki yake.
Rayuwa kenan.
Ina matuƙar mamakin wasu mazajen da abu mai kyau yake tunkaransu, amma kuma idanuwansu sai su makance, ba sa iya gani.
Hakan yana da nasaba da wacce ke tare da ita, wato Binta.
Wai wannan wahalar sai yaushe za ta ƙare? Na gaji da wulaƙancin da ake min a gidan nan.
In ba son ki raba zumunci ba, me na kawo wannan maganar?
Kika jika ni?
Babu wani abu da ba mai yiwuwa ba ne, sai dai in ba a gwada ba.
Ka san yaran nan yawanci iyayensu ne suke bamu da hannunsu. Wa'yansu kuma a je a ba wa Barau, ya ba Ɗanladi, Ɗanladi ya ba wa Jatau, Jatau ya kawo mana yaran nan.
Rayuwa kenan.
Gaskiya na shiga ruɗani.
Ko dai kai mun shiga.
Ba za ka faɗa min gaskiya ba. Zo nan. To daga yau abinci so uku nake baka, so ɗaya za ka ci shi ma sai da daddare.
Ita rayuwa da kake gani hannun Allah take, ba a hannun ɗan adam ba. Jin daɗi ko talauci ba zai hana shi mutuwa ba. Yana daga cikin ƙaddararsa, haka ma rayuwa. Duk tsananin jin daɗin da nake nuna masa ko kariya da nake masa, idan lokacin sa yayi ba zai hana shi tafiya ba. Akan na saba ma Ubangiji na, na kwammaci na rasa komai a rayuwa. A don haka na koma ga Allah, duk abin da Allah ya a gare ni daidai ne.
Rayuwa kenan.
Ban gane me kake nufi ba.
Maganan Bello ma. Lokacin karɓan kuɗinsa ya yi.
Mahaifiyata ta ɗauke ki. Aminiya ba ƙawa ba. Sakamakon da zaki yi mata kenan.
Amma dai ai ba za ki hana ni zuwa gidan su Salim ba ko? Fitsararriya mara kunya.
Kuna ji na? Idan an ba ku tuwo miyar kuka shine za ku ci. Amma tuwon shinkafa ko miyan taushe ko sakwara a kawo gida.
Bari in gaya miki, wannan abin da kike yi ba tarbiyya ta bace, kuma ban taso da ke haka ba. Iyaye na ma ba su taso da ni haka ba. Mu abin da muka sani kowa ɗa ne.
Bello! Bello! Na dawo.
Rayuwa kenan. Shiri ne daga kamfanin Daga Lafiya Media Nigeria Limited. Za mu fara ɗora muku wannan shirin a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 7:30 na dare. Kwanan wata 24 ga watan ɗaya, wato January 2024. Domin ci gaba da kallon shirye-shiryenmu sai ku danna mana like da kuma subscribe. Muna alfahari da ku. Rayuwa kenan.